Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin kashi na 11.
Sai bayan sun gama cin abincin sannan suka koma falo, na aka ci gaba da hira. Sai dai idan har akwai abin da ya shafi mama, to ba za ka ci mami ta ce komai ba. Dan ita hirar ma ta fi kasancewa ne tsakaninta da Hajiya Zulai sai kuma Alhaji Bashar. Dama take yi da Raji na lura da ita. Ta dai kamar bata gane ba ne domin ta gaji da mata magana akan halayenta. Mami wata irin mata ce da lokuta da dama takan kasa gane kanta. Banda haka idan hali mai kyau ne mama ta fita. Amma kuma ita burinta kawai kowa ya harkarsa, ba ta son wani abu ya riƙa shiga tsakaninta da abokiyar zamanta kwata-kwata. Sai ka ce wasu masu zaman gaba wanda ita da Rajin ba za ta ɗau haka ba. Duk da hakan ya fi sanya wasu zauna lafiya, amma kuma ba yadda za a yi ku zauna ba kwa magana bayan kuna zaune gida ɗaya. Kuma kuna ƙarshen mutum ɗaya, kuma hakan ya samo asali ne. Akwai lokacin da wani tashin hankali ya faru tsakaninsu da Raji da kanta ta shirya al'amarin. Ta ce kuma babu ruwan kowa da kowa, shikenan mami ta riƙe wannan maganar a ce wata ai an ce da ita babu ita ba mama. Yayin da ta ɓangaren mama duk wani abu da ya shafi mami babu ruwanta da shi. Amma tabbas idan suka haɗu za ta yi mata sallama da sauransu. Girgiza kai da Raji ta yi, mace sai ka ce mai zuciya kafirai, kina wani abu kamar ƙaramar yarinya. To ai ga mijin nan naku ya dawo, sai ki ci gaba da gaba da abokiyar zaman naki. Tare hakan a ranta. Kallon Tarik Abi yayi da ya miƙe yana gyara tsayuwarsa hannunsa ɗauke da waya. A'a, Tarik ina zaka je? Da murmushi ya akan leɓensa kafin ya ƙarasa gaban abin ya tsuguna a gefen kujerar da yake kai ya ce a nutse. Abi, ina buƙatar fita da gaggawa. Daga haka suka ɗan yi magana ta tsawon minti 2 a hankali wanda babu wanda ya san me suka ce. Kallon Tarik Abi yayi kana ya ce, Ubangiji Allah ya tsare, zuwa gobe sai mu samu mu tattauna. Abi ya faɗa yana ɗan kafe shi da idanunsa saboda tabbatar da abin da idanun nasa ke gani akan fuskar ɗan nasa. Amin Abi ya faɗa yana miƙewa. Salama da mutanen ɗakin gaba ɗaya kai tsaye sashin shi ya wuce, ya ɗauki abin da zai ɗauka ya wuce daga gidan. Ba shi ya gidan ba sai bayan ƙarfe 12 na rana, don haka ruwa kawai ya watsa ya kwanta don yadda idanunsa ke buƙatar bacci. Idan da zaɓi za ka bani, to tabbas zan nemi soyayya Hidaya ne, saboda Sultana mahaifiyarta duk da kasancewa aminiyar Ummi ce ina shakkar ta wallahi. Abdul ya ƙare yana shafa kansa. Dariya tare jin abin da ya faɗa, ya ja siririn tsaki kafin ya ce, amma dai ka bani kunya Abdul. Amma dai ba ma wannan ba. Ni nan ni ne aminanka, kuma ina mai baka shawara ka nemi Sultana saboda ta fi Hidaya sauƙin kai. Abi dai shine zai aurar da Sultana ba mami ba, idan kuma ba shi ba ni ne. Da haka ka ji komai. Duk da mami tana da kirki wani lokacin amma fa sai ka fahimce ta. Jinjina kai Abdul ya irin na yatsunan nan cike da kuma rainin hankali ya ce, eh haka fa. Wani murmushi ta riƙe saki ba tare da ya ba wa yanayin Abdul muhimmanci ba ya ce, Ya zama Abdul bayan da ya sauke ajiye zuciya ya ce, ka tabbatar? Jinjina masa kai ta rige ba tare da ya ce komai ba, don haka Abdul ya ce, shikenan zan gwada, Allah ya bani sa'a. Ya ƙare a irin marairaicen nan cike da jin daɗin yadda burin ƙanwar tasa ke neman cika ya janyo wayarsa cikin basarwa ya ce, bari na so mu sanar da ita don tafi ɗaukar abin da muhimmanci. Da sauri Abdul ya riƙo hannunsa yana girgiza kai ya ce, a'a kar ka kira ta, kada zama hakan ya koma sasawa. Gwara ka bari ni da kaina zan mata magana. Na san wani abu da yake ranta za ta fito ta faɗa ba tare da wani shakku ko tsoro ba. Tunda dai ba zan nuna mata hanyar ka na biyu ba. Sauke ajiyar zuciya ta rige irin shikenan to ɗin nan kafin ya ce, Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi. Amma tsaya, ka tabbatar ba karɓar tayin nan kai saboda mutuncin mu ba? Za ka so ƙanwata kamar yadda nake fatan ita ma za ta so ka? Ka san ba na son wulaƙanta min ƴar uwa. Dariya sosai Abdul ya kana bayan ya daina ya so mu faɗin. Tarik, manta wani ne kai kake a wajena? Ka manta duk wani abu da ya shafe ka dole ne a wajena na so shi? To ka manta da wannan san, ba irin shi zan yi Sultana ba. Na tana daban ne, matuƙar dai ta amince da ƙudurin da zan je mata da shi. Wani irin sanyi ne ya ji ya ratsa shi ya lamshe idanuwansa yana jin har cikin zuciyarsa wani farin ciki mara misaltuwa. Wato har abada ba zai daina alfahari da kasancewa Aminu Abdul ba, fata yake hakan ya zama silar farin cikin yar uwarsa na har abada. Yana fatan hakan ya zama dalilin sake ɗorewar zumuncin su da Abdul har abada. Yana fatan wannan abu ya zama ɗaya daga cikin abin da zai zama tarihi a cikin gidan iyalan duk wani sama-sama. Washe gari ma suna tashi da safe a wajen da suka kwana jiya, Amir ya sallama da Dani ya tafi inda ya samu aikin. Ita kuma ta ci gaba da zama a wajen saboda gurin ya fi security kuma babu mutane da yawa. Can ko maza ne kawai kafin ka gama ma aiki ne. Shi yasa ya ce ta zauna a nan idan ya gama aikin sai su dawo. Ranar ma bai dawo da wuri ba sai da ya kai kamar jiya sannan ya dawo da abinci mai rai da lafiya. Kamar jiya ma cikin farin ciki ya kawo ‘yar uwar tasa abincin. Dan kuɗin da ya samu suka yi amfani da su wajen wasu abubuwan na buƙata yayin da Danin ta ɗauki wani abin ta aje musu.
Wanda za ta dinga ɗauka kullum tana ajiye musu har ya kai adadin wanda zai ishe su a ƙauyensu. Haka da da Amir suka ci gaba da kasancewa a wannan waje. Da safe bayan sun gama abin da za su yi, Amir zai tafi wajen aiki. Ita kuma ta ci gaba da zama a wajen har ya dawo. Sai dai ga mamakin Danin, sai ta lura da tun ranar da Amir ya samu wannan aiki da kuma washe gari da yake dawowa cikin matuƙar farin ciki, bai sake dawowa kamar haka ba. Tun daga ranar duk lokacin da ya dawo jikinsa a matuƙar sanye yake, babu wannan nishaɗin sai tarin damuwa da kuma tunani. Wa Amir, me kake ɓoye min? Me yake faruwa? Danin ta faɗa tana kallon sa a cikin sake nazarinsa. Sau ya ɗaga idanuwansa ya kalle ta a nutse kafin ya buɗe baki ya ce, "Babu komai Adda, wani abu kika gani?" Girgiza kai ta cikin ɗan basarwa ta ce, "Shikenan, amma fa ka sani daga yau ba za ka sake zuwa wajen aikin nan kai ɗaya ba. Idan kuma ba haka ba sai dai ka daina zuwa gaba ɗaya. A haƙura da aikin ma kawai." Bai san lokacin da ya ɗaga idanuwansa ya kalle ta ba, daidai lokacin da ƙirjinsa ya wani irin mahaukacin bugawa, sai ya shiga girgiza kai kamar wani ƙadangare kafin ya ce, "A'a Adda, kin san gidan biredi babu mata, ba zai ce za ki dinga zuwa ba, idan ba haka ba za su kore ni gaba ɗaya." Ai gwara su kore ka idan har dai haka ci gaba da dawowa da damuwa. Sake numfashi Amir ya yi, ya lumshe idanuwansa masu kama da na Danin. Ya rasa me yake damun ƙwaƙwalwarsa. Gaba ɗaya kansa a hargitse yake, idan da zai iya daina zuwa da sai ya fi kowa farin ciki. Sai dai kuma a yadda yake ji kamar ana azalzala sai je wurin. Jiya kwata-kwata ba zai iya daina zuwa ba, kai kuma da Danin in ce ta ce ya daina ba zai iya daina zuwa ba. A yadda yake ji gaba ɗaya tunaninsa da nutsuwarsa yana can ɗin. Sai dai kuma gefe ɗaya yana jin kansa ba zai iya hana kansa daina zuwa ba. Wannan dalilin ne ke sanya yake jinsa kamar wani zautacce. Saboda yadda tunani da ra'ayi biyu ke masa yawa a cikin kwanya, kwanyar shi ɗaya kuma duka hankalinsa ya kwanta da su. Ƙura masa idanu Danin tai tana so ta ga ko za ta iya karanta abin da yake ɓoye mata. Dan tabbas ta farar ɗaya ta fahimci haka. Sai dai bata ce masa komai ba har zuwa lokacin da ya dawo da kamar armashin tunaninsa ya soke idanuwansa a kanta. Da kuma sai ya so ya duburburce saboda ganin tana masa wani irin kallo da ya fi kama da na tuhuma. "Adda," ya faɗa a sanye, da sauri ta girgiza kai. "Kar ka ƙara kiran sunana, kawai ka buɗe baki ka faɗa min abin da yake faruwa. Idan ba haka ba na faɗa maka ba za ka sake zuwa ba." Ta ƙara maganar da iya gaskiyarta a lokacin tana kallon sa a sanye ya sake faɗin. "Ki haƙuri Addata, shikenan, shirya mu dinga tafiya tare, ai shikenan ko?" Sai a lokacin ta yi murmushi kafin ta ce, "To damuwar ta menene?" "Gajiya ce fa kawai," ya faɗa bayan ya langabar da kansa. "Ai dai mun kusa komawa wajen innar mu insha Allah." Jinjina kai Amir yake yana murmushi sai dai bai ce komai ba. Kamar yadda ya faɗa kuwa washe gari tare suka tafi wajen aikin shi da Danin. Suna tafi suna hira tana kallon duk inda suke wucewa saboda ita bata taɓa zuwa wajen ba. Dan iyakacin ta cikin kasuwa idan suna buƙatar wani abu ta shiga ta siyo musu. Daga nan ta koma inda suke zaune. Sun yi tafiya mai ɗan nisa kafin Amir ya kalle ta ya ce, "Ki zauna a nan, kin ga cikin layin nan, a nan gidan biredin yake. Zan je idan na gama sai na fito mu tafi." Kallon layin tai kamar mai son hango gidan biredin sai dai bata hango ba. Amma ko babu komai nan ɗin zai fi mata kwanciyar hankali tunda dai tana kusa da ɗan uwanta. Da haka ta gyara tsayuwarta ta ce, "To shikenan Amir, Allah ya bada sa'a, ina jiran ka fa." Ta ƙare a hankali yana kallon sa. Ta ƙare a hankali tana kallon sa. "To Adda, bari na je." Ya ƙare yana ɗan murmushi wanda ya nasarar lulluɓe tulin damuwar da ke danƙare a zuciyarsa, wanda ta hana zuciyar ƙwaƙwalwarsa sukuni. "Allah ya tsare." Ta sake maimaitawa tana bin sa da kallo har ya bar wajen a sanye. Da ya ɓace mata da gani sannan ta daina kallon sa. Gaba ɗaya wani burinta ya tafi akan yadda za su yi maza su koma wajen innarsu. Ba za ta sake barin ɗan uwanta ya dinga aikin wahala ba, tana fata ta yi kuɗi a rayuwarta. Amir zai ji daɗi, haka zalika innarsu ma za ta ji daɗi. Gaba ɗayan su daina aikin wahala. Zama ta ci gaba da yi a wajen ta yi shiru kamar mai tunani. Sai dai zuwa can idan ta gaji sai ta ɗaga kanta ta kalli abin da ke faruwa a gefenta sai kuma ta mai da fuskar ta kan cinyarta. A nan ta yi sallah ko ta kan abinci bata ba ta ci gaba da jiran Amir. Zuwa can kuwa sai gashi ya dawo ya wanzar da murmushi akan fuskarsa da ta sauya daga da wadda take koyaushe cikin farin ciki da annashuwa zuwa wata ta daban. Sai dai iya ƙoƙarinsa yake yi don kar Addar tasu ta fahimci wani abu, duk da ya san haka ma ba mai yiwuwa ba ne. Sai dai inda Allah ya taimake shi yadda damuwa da ke shimfiɗa akan fuskarsa ta ta'allaka ne da gajiyar aiki kamar yadda ya sanar da ita. Ko minti 2 ba su ba suka ƙara gaba zuwa inda suke zama kuma suka saba. A nan suka ci abinci sannan suka ci gaba da zama. A 'yan kwanakin da suka biyo baya sosai al'amuran Amir ke ci gaba da sauyawa, ba shi da aiki sai tunani da kuma damuwa. Hatta kai yanzu ma baya iya ɓoye damuwar a gaban Danin saboda yadda ya gajiya. Da wani ƙwarin gwiwarsa ya ƙare, ji yake kamar ƙwaƙwalwarsa za ta yi bindiga idan ya cika tunani. Dare ne domin kuwa wajen ƙarfe 10 ne na dare. Daga shi har ita babu wanda ya ƙoƙarin neman wajen kwanciya. Da ta yi shiru ne kawai tana kallon sa, mamaki take yadda gaba ɗaya mamaki take yadda take ganin shimfiɗaɗɗiyar damuwa kan fuskarsa amma ya ƙi ya faɗa mata. Bayan hakan ba halinsa ba ne, ta rasa gane abin da yake damun Amir ɗin.
wanda ya sauya shi cikin kwanaki kaɗan. Ta rasa yadda za ta yi, dan kawai sai ta zuba mishi idanu ta ji ko sai sanar da ita damuwarsa. Sai dai abin da ta lura da shi kamar ma hakan ƙara ba shi lasisin yin tunani ta yi. Don kuwa ƙara kwantar da kansa yi a jikin wani gini da ke gefensa ya shiru. Daga inda take zaune take ci gaba da kallonsa, tunani barkatai cikin ƙwaƙwalwarta. Ba tun yanzu ba take hango shi yana gyara zamansa, daga baya ma sai ya tashi daga inda yake sauya waje. A hankali ta miƙe, jin da ta yi gabanta na ɗan faɗuwa, kai tsaye ta ƙarasa inda yake. "Amir," ta faɗa bayan da ta dafa kafaɗarsa da hannunta. Daga jajayen idanuwansa ya kalle ta, hannunsa dafa da cikinsa. Ta bi hannun nasa da kallo ba tare da ta lura da idanunsa ba ta ce, "Me ke damun ka, Amir?" Ta faɗa ɗan gigice da muryarta da ke rawa. Girgiza kai yayi kafin ya ce, "Adda, ciki na ke ciwo." "Cikin ga kuma?" Ta faɗa tana riƙo hannun nasa. Jinjina kai yayi yana sake dafa cikinsa. Cikin matuƙar ruɗewa da rashin sanin abin yi da ta ce, "Me ka ci, Amir? Me ya samu cikin naka?" "Babu abin da na ci fa," ya faɗa har lokacin hannunsa akan cikinsa. Da sauri ta girgiza kai daidai lokacin da idanuwanta suka cika tab da ƙwalla ta soma faɗa. "Me yasa kake min haka ne, Amir? Me ne maka? Me yasa kake ɓoye min abubuwa da dama? Me yasa ka tsawar da wasu halaye daban da ba naka ba? Idan wani abin ya same ka, me zan faɗa wa inna? Ba za ka buɗe baki kamar magana ba, Amir?" Ta ƙare maganar lokacin da wasu kyawawan hawaye suka sako kan kuncinta. Abin da ya matuƙar bawa Danin mamaki shine yadda Amir ya fashe da kuka, kuka ba irin na wasa ba. Kuka ne sosai kamar wanda ake duka ko aka yi wani mummunan abu. Maimakon ta ɗan ci sassauci, sai kukan nasa ya ƙara dugunzuma mata hankali. Cikin rawar murya ta ce, "Na shiga uku, Amir, faɗa min abin da ya faru, cikin ne?" Ta tambaya a ruɗe tana sake riƙo hannun da ke riƙe da cikinsa. "Ki haƙuri addata, ki haƙuri, kin ji?" Shi ne abin da ya faɗa har lokacin yana kuka kamar mace. Cikin ƙanƙanin lokaci jikinta ya ɗauki ruwa, muryarta ta shige ciki ta ƙoƙarin jawo ta waje tana faɗin, "Sanar da ni abin da ke faruwa, Amir, na shiga uku." Ta faɗa tana jin wani bala'in tashin hankali da ke ci gaba da rikito mata. Sai dai sake girgiza kai, idanuwansa suka limshe ya buɗe, ya ɗora su akan nadanin. Ya sauke hannunsa da ke kan cikinsa, duk da yadda yake jin cikin nasa tamkar ba a jikinsa yake ba. Amma ya ƙarfin halin kamo hannunta duka biyan. Muryarsa wani sarƙewa take lokacin da ya soma faɗin. Da ki yi haƙuri, na rasa yadda zan yi, ban san ya zan yi na raba kaina da mutanen nan ba. Ban san tsautsayin da ya haɗa ni da su ba, ban san abin da ke damun ƙwaƙwalwata ba. Ni dai kawai na ji bana son rabuwa da su. Ko da zan yi ƙoƙarin hakan ma ba zan iya ba. Adda, maza ne su, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, kullum sai sun yi amfani da ni, adda. Ba su taɓa ce min kar sanar da kowa ba, amma tamkar an rufe bakina na kasa faɗa miki. Na kuma kasa daina zuwa inda suke. Na kasa barin ke san inda nake zuwa, adda, ina tsoron kar ki hana ni zuwa kuma in ƙi hannuwa. Dan ci nake a yanzu haka idan zan waye gari cikin ƙoshin lafiya to zan koma wajen su ne. Kullum cikin kuka nake adda cikin dare. Na rasa ya zan yi, na rasa menene mafita, na rasa abin da ke min daɗi. Ina jin kamar ƙwaƙwalwata ba ta jikina, ina jin kamar wani noti da ke kaina ya kwance, adda na rasa abin da ke min daɗi. Ni da kaina fa nake kai kaina wajen su. Me yake damuna? Anya ko ni ɗin ne? Ya zan yi ne ni kam? Na rasa abin da yake min daɗi, na rasa ya zan yi. Idan Allah a ki haƙuri ki sanar da ni abin da zan yi. Ki haƙuri kar ki ɗauki matakin da ba zan iya jurewa ba. Zuciyata zafi take min, ina ji ina numfashi da ƙyar, ki yafe min adda. Ya ƙare maganar yana sake fashewa da wani irin marayan kuka. A hankali ta shiga zama hannunta daga cikin na Amir, idanuwan da suka kafe kaf babu hawaye ko ɗigo a fuskarta. Kallonsa kawai take yi tamkar wadda ta so maganinsa a yau ɗin. Wani irin mugun gudu zuciya take wanda ya wuce ƙa'ida. Don ko idan ka kalli ƙirjinta a lokacin zaka iya ganin yadda zuciya take buga a haukace. Kallonsa kawai take yi, shin da gaske abin da take ji daga bakin Amir gaskiya ne yake gaya mata? Amir dai nata shi ke faɗin wasu maza suna amfani da shi. Idan dai har ta fahimci abin da yake nufi kenan wasu yi lalata da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ambata a fili, murya tana wani irin karkarwa tamkar yadda jikinta ke wani irin mahaukacin bari kamar wanda ke shirin zubewa a ƙasa. Dalili kenan da ya sanya Amir ya ɗaga idanuwansa da suka yi jawur har sun yi wani irin luhu-luhu ya kalle ta. Ita ma shi take kalla. Ya girgiza mata kai cikin sanyi ya furta. Ba laifina ba ne adda. Maganar da ya ita ce ta ba kukan da ya makale mata damar fitowa. Ta shiga rera shi kamar za ta shiɗe. Zubewa ta akan kafafunta ta shiga rera shi kamar ranta zai fita. Ita kuma wace irin kalar bakar rana ce a wajenta yau? Wace kalar mummunar rana ce wannan? Wani irin kalar bala'i ne wannan ya shigo cikin rayuwarsu ita dan uwanta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta sake maimaitawa. Daidai lokacin da Amir ya ƙaraso inda take zaune ya zube shi ma akan kafafunsa a karo na barkatai ya sake furta. Ki haƙuri addata, ban sanya aka yi hakan ta faru ba, kin fi kowa sanin halin ɗan uwanki. Maganar sa da ke fita a harhaɗe ta ɗauki dodon kunnenta sai a lokacin sanan ta samu ƙwarin gwiwa soma magana. Me yasa zaka mana haka, Amir? Me yasa baka bari mun mutu da yunwa da rashin gata ba akan wannan abin iye Amir?
Ban gwara mu mutu ba daga jefa kanka a cikin wannan ɗabi'a. Amir, me yasa ka min haka? Me yasa ka canza daga Amir ɗina da na sani? Me yasa Amir? Ta ƙare hannunta akan kalar rigarsa tana ja kamar za ta cire rigar. Tun da ƙasan zuciyarta maganar take fitowa. Muryarta cikin kuka tamkar ba za ta iya ƙarasa maganar ba. Yanzu kam kukan Amir babu sauti sai hawayen da ke tsaye akan fuskarsa. Ki kashe ni kawai Adda. Ko na daina jin zafin da nake ji a cikin zuciyata. Ki ɗauki wani abin ki caka min a cikin ƙahon zuciyata Adda. Na san tabbas zan ji sassaucin abin da nake ji a zuciyata. Ni kaɗai na san me nake ji, ni kaɗai na san irin raɗaɗin da zafin da nake ji Adda. Dan Allah ki kashe ni ko na huta, ke ma ki huta da wannan baƙin cikin da na ja miki. Ko hakan zai sa inna kar ta ji labarin nan. Ya ƙare a raunane yana jujjuya kansa, idanuwansa na wani irin limshewa kamar mai shirin yin bacci. Haɗuwata da su kawai zan iya tunawa, ban san abin da suke yi ba har tsawon kwana 2. Sun ce min aikin biredi zan dinga yi. Tun daga ranar kamar an sauya ni, shine suka so mu amfani da ni, ban san ya aka yi ba, na kasa ƙin komawa gobe. Duk da yadda zan ji zuciyata Allah zai kama mu kuma zai mana azaba, hakan baya hana na zuwa kullum. Kuma kullum cikin kuka nake Adda, amma ni na rasa me zan ce. Zuwa lokacin ta daina kuka, kallonsa kawai take yi tana nazarin maganganunsa. Lokacin da ya kai ƙarshe sai ta ji wasu guntayen hawaye sun sauko akan kuncinta. Ta ja ɗan uwanta ta rungume tana jin wani irin sabon kuka na taho mata. Ko babu komai ta san zai samu sassauci akan abin da yake ji. Ko babu komai zai iya kuka akan kafaɗar ‘yar uwarsa. Yanzu tabbas fa yana da waje da zai iya ɗora kansa ya kuka. Akwai sai lumshe idonsa yana barin hawaye na sauka akan fuskarsa kamar za su ƙare. Sun shafa wajen mintuna 10 a haka kafin ta je yana sauke numfashi da gudun gaske. Ta yi azamar sanya hannu ta ɗaga shi tana kallon sa. Amir, ta faɗa ganin yana ci gaba da lumshe idanuwansa. Fahimtar abin da take nufi ne ya sanya shi faɗin. Cikina, ƙirjina Adda, ina ji kamar za su bar jikina. Wani abu nake ji ya tokare min numfashina. Ya faɗa yana ci gaba da kokawa da numfashinsa. Da sauri ta gyara zamanta tana faɗi cikin rawar murya. Kar ka damu, za ka samu sauƙi, kwanta ka yi bacci, ka ji? Ta faɗa tana taimaka masa ta kwantar da kansa akan cinyarta. Rantsa idonsa ya ruf, hannunsa na kan ƙirjinsa, a yanzu ya fi masa ciwo akan cikinsa. Zai ke kamar duk wasu abubuwa da ke cikin ƙirjinsa suna dabdabtuwa fili saboda wani irin yanayi da tunda ina ta haife shi bai taɓa tsinta kanshi a ciki ba. Shiru da nan tai tana kallon yadda ke sauke numfashi a wahale. Ta rantsa idonta da hawayen da suka ƙiƙashe suka kafe gaba ɗaya. Hakika yau ɗin wata rana ce wadda ba za ta manta da ita ba. Yau ɗin wata rana ce da ta kafa musu mummunan tarihi cikin tarihin rayuwarsu. Abin da suke ji a nesa da su yau gashi ya faru akan ƙaninta, rabin jikinta. Suka waɗannan mutanen su waye su? Waɗanne irin mugaye ne su da suka rasa wanda za su lalata sai ƙaramin yaro irin Amir? Daga zuwa neman aikin yi don samo kansu abin da za su ci da wanda za su yi guzurin tafiya ƙauyensu? Don mugunta da rashin tsoron Allah sun lalata rayuwar ƙaninta. Ba ma sau ɗaya ba har ya fa irga. Sun kuma yi amfani da wani abu can wajen rufe masa baki da jan hankalinsa zuwa wajen. Duk wayo da takatsantsan irin na Amir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta faɗa a kan leɓenta tana rantsa idanta har lokacin bugun zuciyarta bai koma daidai ba. Lalle kuma menene har abada sun gama neman aiki daga ita har ɗan uwanta. Gara gari na wayewa su ɗauki hanyar tafiya ƙauyen su koda da ƙafarsu ne. Idan ya son Allah ya yi su isa suna raye, idan kuma bai kaddara ba Allah ya ji kansu. Haka wannan rana ta ƙare suna wajen ko wajen da suke kwana ba su koma ba. Haka ta ci gaba da zama kan Amir na kan cinyarta har zuwa wayewar gari. Sai dai kafin gari ya gama yin haske, jikin Amir ya yi wani irin mahaukacin zafi, banda karkarwa babu abin da yake yi. Da yake iya buɗe idonsa saboda zafin ciwo. Zuwa lokacin kuwa da nan ta gama ruɗewa. Tun tana ƙoƙarin danna kukan da ke taho mata har ta kasa ta bashi ya fito saman fuskar ta da ke shimfiɗar damuwa fal. Sannan Amir, ta sake faɗa a karo na barkatai, ta kasa yin amfani da wajen. Da kansa ya amfani wajen ɗaga mata alamar ya ji ta. Sai dai jikinsa babu abin da ke sake yi sai ɗaukar uban zafi mara misaltuwa. Adda, ina ji kamar ana daddatsa min ƙashi, zuciyata ta min nauyi. Ya faɗa a sanyi har lokacin idanuwansa a lumshe. Sannan Amir, ko dai mu je asibiti ne? Ta yi magana kamar mai tambaya. Sai dai a zahiri ba jiran amsarsa take yi ba. Wannan dalilin ne ya sanya ta miƙewa cikin matuƙar ruɗewa ta nemi taimakon wasu ɗan ɗaukar Amir ɗin a kai shi asibiti. Kwata-kwata hankalinta bai kawo mata abin da asibiti za su nema ba, ita dai kawai ta ga Amir ɗinta a asibiti a duba shi, a ba shi magani ya warke shi ne burinta, inda hankalinta ya tafi kenan.
Masu saurare, duka-duka a nan wannan labari na yau ya zo ƙarshe. Ina fata kafin shiri na gaba za mu kasance cikin aminci. Kafin shirin na gaba nake cewa a huta lafiya, na gode.